Da yawa da suke kyamata, suke ganin kamar masu addini ba za su yi aikin gwamnati ko siyasa ba, gaskiya ko son rai ne ko jahilci ne. Amma in ba haka ba, ita kanta kalmar siyasan Arabic word ne, kuma daga hadisi aka same ta. Ita siyasa ba bahaushiyar kalma ba ce, ita kanta a hadisi ta zo, kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum. Don haka hadisi ta zo. Babu yadda za a yi a ƙasar mu ta gyaru idan na ƙwarai suna ga wai tsaftansu ta fi ƙarfin su shiga cikin harkan jagorancin al'umma. Annabi fa yana addu'a da cewa, ya Allah, kar ka sa wani mutum ya shugabance mu wanda baya tsoronka kuma baya tausayin mu. Gome ce ku riƙa addu'a kada Allah ya jarrabe ku wanda bai tsoron Allah ya shugabance ku ko bai jin tausayin talakawa. So idan haka ne, ta za a guda? Amma wai duk wanda yake ga tsaftarsa ta yi tsanani da ya fi ƙarfin ya zo kusa da abin, to zai zauna wanda yake bai da tsaftan ya shugabance shi, ya kuma watsa barna da zalunci, kuma babu yadda ya iya.
Duk lokacin da aka ce Allah ya baka shugabanci, akwai abubuwan da idan ka tuna su zaka ji wato sun ɓata maka rai, wasu kuma sun faranta maka rai. To kafin mu zo wajen waɗanda suka faranta maka ran, za mu so mu ji wasu abubuwa ne idan ka tuna lokacin kana minista zaka ji wato sun faru da kai kuma sukan ɗan so samu rai.
Ba abin da yake so samun rai ina gwamnati da ya kai na ga wata matsala talakawa sun shiga ciki, na yi ƙoƙari a magance, ba zai yi ba kuma bai shafi ɓangare na ba. Misali, ni na kula da ɓangaren sadarwa ne da fasahar zamani. Kana zaune sai ga ko an sace wasu talakawa ko an kashe wasu. Iya abin da za ka yi shine ka kira ministan tsaro ka ba shi shawari. To nakan yi sha'awan ina ma a ce aikina ya bani daman kar na takaita a nan, na shiga wani area da ba nawa ba. So mafiya yawa wannan yakan tada hankali na.
To malam, me kuma yake faranta maka rai idan ka
To abin da yake faranta min rai gaskiya a duniya ba abin da ya kai na yi wa mutum wani abu ko ban ma san na yi ba, na gamu da shi na ga yana farin ciki, yana murna, yana godiya, har yana zubar da hawaye. Wallahi ba abin da yake faranta min rai irin wannan. Na zauna misali na yi computer centers, a zaman da na yi a shekara 4 mun yi sama da project guda 6,000 a wurina wanda an kammala su dukkaninsu. Kuma wannan ya taimaka binciken da KPMG suka yi da FCDO da ke Ingila suka zo har Najeriya suka yi bincike na ministry ɗaya bayan ɗaya, sector bayan sector ɗaya, sun tabbatar ba wai alfahari ba, ba ni ne na ɗaya a Najeriya aikin da aka ba mu. Kuma an ba mu scorecard da performance ɗin komai. An ban abu guda takwas ne, kuma cikin taimakon Allah a dukka takwas na gama da A+. A shekara 4 a sector na ba a taɓa ƙara kuɗin text message ko kuɗin buga waya ba. Daga 2,200 an sauko da farashin ya dawo naira 320, shine average price na data. Ba yadda ba ba ina kan kujera a yi ƙoƙarin za a ƙara kuɗin data ko kuɗin kiran waya ko a takura talakawa, sau 28 ana yi, amma dukkaninsu na tsaye da su. Har ma ɗaya daga cikinsu ya ce, to oga, ka kusa tafiya, an ka tafiya za mu ƙara. Ce to bana nan, ku da Allah.
Ya kake kallon Najeriya a halin da ake ciki yanzu?
To alhamdulillahi, Najeriya kullum mu a rayuwa kullum we are optimistic, muna fatan ci gaba ne da alheri. Kuma duk abin da muka zai ciyar da Najeriya gaba, ko da ba mu cikin gwamnati, muna rubutawa ko mu kira a waya mu ba da shawari. Duk abin da muka zai kawo illa, har a yanzu ba mu daina ba, muna kira mu ce kaza fa muna ga bai dace a yi ba. Ana cikin kunci, ana cikin wahalhalu, muna fatan Allah ya takaita wannan, kuma muna fatan tsare-tsare da hukuma take.